Za ga mutum ya yadda akwai Allah, amma bai nemi ilimi sani sa.
Mm.
Ina nan ba abin da ya dame shi da Allah. Abin da Allah ce baya so shi yake yi. To amma abin da kallon yanzu wanda nake so in koma kai don in jawo hankali shugabannin namu na bakake da Larabawa, wanda sun mai da Turai shi ne kiblansu, wanda suna gan Turai, an kira sunan Turai da Amerika su ne kama ce Maka da Madina ne,
Mm. Mm.
a ce suna Allah. Duba wannan matan da Elizabeth da ta rasu, duba ƙarshe sarauniyar Ingila, duk abin da ake yanzu kiristanci ne.
Sarauniyar Ingila. Mm.
An koma ko ta yana addu'an da ake masa kirista ne.
Nufin shugabanni irin ta alhini da ta'aziyya da suke ma ƙasar Ingila duk ya sa ma shari'a kenan.
Eh, ba shi nake tambaya ba, ina nuna masa cewa duk inda suke ji da duniya,
Mm. Mm.
yadda mutanen mu suke koko da su demokrasi, suke koko da cin wayewan kai da nuna cewa su ne komai.
Na'am.
Gawan yanzu mutum da ya ce ba Allah ya mutu kuma na za shi.
Mm.
Mutum da ka ce kabarin ba komai a ciki, kuma ka je fulawa kai, ashe babban mahaukaci ne kai.
Eh, sai abun nan. Mm. Mm.
Ka ce can kabarin da aka birne mutum ba komai a ciki, shi an duko fulawa kuma ka je ka ba mai kabarin ce isamu ni'ima. Ka ce komai ne shirme ne fa. To fulawan da ka kai da doyen da kake gani wa kake wa?
Mm.
Kamar gawan kaji ne ka zo kana masa sallah. To abin da nake so manyan mu su duba yadda sarauniyar Ingila duk wajen da ake addu'a kiristanci suke masa, sun koma asalin kewa suna da Allah.
Mm.
Shi nake son nuna namu an haife ku a jini ina kai ka ku yadda.
Har ma labin nan wai saboda in ƙarfafa maganar da kake yi, daga inda ta rasu da aka ɗauko ta hanyar ta zuwa inda za a yi mata jana'izar, har coci aka kai ta, ta ɗan jima, ta yi awanni ma a ciki.
Ni nake gaya maka wannan yanzu ko
Ka gani? Saboda muhimmancin addinin da su ma suka riƙe a wajensu.
to mu ba wanda yake riƙe a jini.
Mm.
Akwai wani shugaba da ya gama ma shugabannin namu ko mutum ya gama gwamnati masallaci baya zuwa, ya fi ƙarfin dante, shi da ya sallah gidansa.
Mm. Mm.
Sannan masallaci ne ba za wuce abin da sahu biyu ba.
Malam, kun tuna min da Joe Biden lokacin da za a rantsar da shi da ya ci shugaban ƙasa, sai da ya je coci aka yi ibadunsu da ya suka yi kafin nan aka zo aka rantsar da shi, sai da ya je coci.
Malam, mutanenmu ko magana za su yi yanzu in ba yanzu suna ganin addini matasa sun waye kari irin ku kun fito kasan waje.
Mm.
Zan nan ko siyasa nan Kano da ba ya sa fara da bismillah ba.
Sai a ce kamar kana da tsanani a addini da sauransu.
Eh, ba za a ce insha Allah ba. Shi ga gan gwamnati yayi mangana ya gama ba insha Allah a ciki, ba bismillah a ciki, ba salata a ciki.
Ba bismillah ba abin.
Har yanzu akwai gwamnan da shugabanni zai fara mangan har ƙarshe musulmi ne.
Ko da jihar Kano ne?
Ai yanzu ne suka ce ne ai dole ana yin shi ne saboda demokrasi ma, don sun san mutane za su ƙyale su ba, sun san mutane ba za a masu kafirci ba.
Mm. So sun san mutane suna son addini. Mm. Mm.
To abin da nake son jawo hankalin su, duk inda za ka samu duniya kar ka manta lahiranka ba.
Mm.
Duk duniya ya hadu an san mutum ya bar duniya. Shugaban sarauniya duk Ingila ta rikice, duk mutanen Amerika san su mutanen Birtaniya ne.
Mm.
Duk ci gaban wayewa duniya nan bai wuce ƙasashen Turai ba. Matan ta mutu duk motsi shansa kiristanci.
Mm. Ƙwarai.
Kai ne da Allah ya hace ka ya baka addini Muhammadu, kai kake raina kai baki ko bararabe kan kyan waye waye. Ga gan Larabawa yanzu, matasan Larabawa yanzu da wani baban da ake da bakake yanzu, wai yanzu ake wayewa jahilai.
Wannan suna gudun kar a juya musu baya saboda suna ganin idan ba su yi in sun irin wannan abin kamar za a juya musu baya, shi yasa suke dan ɓoɓɓoye sauran abubuwan ba sa yin su.
Haka ake rayuwa ne malam. Abin da ake ma addini akida ne, aka maka addini akida ne.
Mm. Na'am.
Akida tsakaninka da Ubangiji bauta masa da alamomi da Allah ce a yayi.
Mm.
Abin da baka da iko Allah bai kallafa maka ba.
Na'am.
Yanzu me ya hada mu da Boko Haram ne?
Mm.
Akidan farko shine tauhidi ana yi, shine sallah.
Mm.
Duk akidan duniya ba tauhidi babu akida a shari'a. In aka ce shari'a addinin musulunci maga wata in ba tauhidi babu shi.
Mm.
Tauhidi mai tauhidi kaɗai an Allah da bauta.
Komai duk ibadan da za ka yi da sauransu.
Eh, kada ta Allah da bauta shi kaɗai.
Mm. Mm.
To Ana bauta ma Allah, ana sallah, ana azumi, ana zakka, ana abin nan. Shi Allah ya ce man lam yahkum ma anzala Allah. Ina magana Yahudu ne fa, amma shafe mu. Hatta talakin da ake ya ce, Allah ya ce wa tilka hududallah man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Ina nufi saki da sauransu ne.
Nafsa, na'am.
Muna yi. Shi yanzu abin da muka kasa yanke hannun mutane in sun sata. Wanda ba shi ne kada a jima shi abu ya faru tuku.
Ƙwarai.
Ba yanke hannu shi ya faru. Amma abin da aka ce na dokoki na shari'a na wuri ana yi sallah, ana yi hamsa salawat, addini guda biyar da manzo Allah ya ce in dai mu ce gaskata dan aljanna ne muna yi. Shi ne zai ce mu kafirai ne. To ba ma yanke hannu.
Astaghfirullah.
Kaga a cikin tunaninsa akwai hauka. To yanzu kaddara.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin.